وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا به وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 29 ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun je ƙarshen suratu Ghafir, yau kuma za mu tashi farkon suratu Fussilat. Amma kafin mu fara, ga waɗansu kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambayar farko ya rubuta cikin harshen Larabci, ya ce waɗansu malamai na cewa wahayi ya kasu kashi uku. Akwai kashi na farko daga cikin wahayi wanda Allah ya yi umarni ga manzon Allah ya isar wa kowa da kowa cikin al'umma. Wannan kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu cikin wahayi wanda Allah ya yi umarni ga manzon Allah ya sanar da waɗanda ake kira khawas, waɗansu ke ɓantattu kaɗai cikin al'umma, banda su kar a isar wa kowa. Kashi na uku kuma abin da Allah ya ce da annabi ya ɓoye kare sanar da wani. Me ya gaskiya wannan labari? Malam, ko za ku zauna ne? Gaskiya wannan labari, wahayi iri ɗaya ne. Babu wani abu a cikin shari'a sunansa lil khawas. Allah ya aiko manzon Allah dan ya zanto annabi ga dukkan kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira walakin aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu turo ka ba sai dan ka zanto manzo ga dukkan duniya gaba ɗaya, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Saboda haka ba ce keɓance waɗansu mutane banda waɗansu ba. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balag. An turo da wannan alqur'ani dai in gargaɗe ku, in kuma gargaɗi ma wanda qur'anin zai kai gare shi wanda yanzu bai riga ya ji ba. Li unzirakum bihi wa man balag. Saboda haka karkasa wahayi cewa akwai wani lil khawas, akwai wani lil awam, wannan sufaye ne suke faɗin haka. Magana ce ta kuskure, magana ce wadda ba a gina ta kan tushe ko makama ba. Allah ya tsare mu. Wannan kuma yake cewa ya san cewa a cikin saki an ce akwai saki na bid'a, akwai saki na sunna. To abin da yake so ya sani, idan mutum ya saki matarsa saki irin wanda yake na bid'a, shin wannan sakin ya auku kenan, ta saku ita matar ko bata saku ba? Saki na bid'a shine kamar mutum ya saki matarsa tana cikin al'ada, wannan saki ne na bid'a. Ko mutum ya sake ta cikin tsarkin da ya riga ya sadu da ita, wannan duk saki ne na bid'a. Saki na sunna ana son mutum ya saki matarsa cikin tsarkin da bai riga ya taɓa saduwa da ita ba, ta yi al'ada ta kammala kafin ya fara kusanta ta sai sake ta, wannan shine saki na sunna. To shi saki na bid'a malamai sun yi saɓani a kansa, waɗansu suka ce ya tabbata a matsayin saki, waɗansu kuma suka rushe shi suka ce bai tabbata cikin matsayin saki ba. Dukkan su dai suna kaiwa su komo ne ƙarƙashin hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya saki matarsa, annabi ya ce da Umar dan Khattab, murhu fal yuraji'ha, umarce shi ka ce ya dawo da ita lokacin tana cikin al'ada ne. Kalmar fal yuraji'ha, shin dawowa irin ta kome bayan saki ya tabbata, ko kuma a'a ka ce ya mayar da ita sakin bai yi ba, shine malamai suka yi saɓani akai. Waɗansu suka ce sakin ya saku, waɗansu suka ce bata saku ba. Wannan kuma ya ce waɗansu malamai suna zagin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, sun ce shine farkon wanda ya fara kasa tauhidi gida uku, kuma suna zagin Sheikh Nasiruddin Albani, sun ce bai Yahude ne ya zo ne domin ya rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda kaji na faɗin wannan jahilai ne, ba su san waye Ibn Taymiyyah ba. Wato kaga wani abin mamaki, idan kana so ka rushe Ibn Arabi wanda yake babban sufi ne, ko kana so ka rushe Hallaji wanda yake babban sufi ne, ko kana so ka rushe shehuwa ne da shehuwa ne da shehuwa ne, duk kana da littattafansu da zaka bayar da shafi a je a duba a ga maganganun da suka faɗa wanda suka saba Qur'ani, suka saba hadisi. Amma ka samu dukkan wani wanda yake makiyin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dukkan wani makiyin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ka ce dan Allah ka kawo littafi ɗaya daga cikin littattafan Ibn Abdul Wahhab da ya zagi annabi ko ya zagi waliyai ko ya zagi musulunci ko ya rushe addini, ka kawo shafi ɗaya ka faɗa mana mu je mu duba mu gani. Ibn Taymiyyah na da littattafai manya manya, Minhaj Sunnatun Nabiyya fi naqd kalam shi'ati wal qadariyya, ga Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql, ga Majmu'ul Fatawa wanda fatawoyinsa ne aka harhada wajen juz'i 35, ga su Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafata Ashabul Jahim, Ga As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul da sauran littattafai nashi, ka kawo ɗaya inda ya faɗo wata bakar magana ga addinin musulunci ko zagi annabi. Mu kuma za mu kawo ma 100 wanda sufaye suka yi maganan batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tafsiri muke buga munan ga daga nan gurin kafin a tashi muna so wani sufi da yake jin shi sufi ne, Ibn Taymiyyah ya masa ba daidai ba, Muhammad bin Abdul Wahhab ya masa ba daidai ba, duk ga littattafan sa nan. Muhammad bin Abdul Wahhab yana da littafin Kitabut Tauhid, yana cewa Kitabut Tauhid wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, wa thabata fil Bukhari min hadith Mu'adh kaza kaza. Shikenan babin ya kare sai fil babi masail, sai faɗi matsaloli. Duk inda ya buɗe babi ayar Qur'ani hadisin manzon Allah, duk inda ya buɗe babi ayar Qur'ani hadisin manzon Allah, ba maganar sa ko ɗaya a ciki. Gashi nan Kitabut Tauhid. To amma sai a samu mutane sai a ce ai wahabiyawa, sai a ce kaza, sai a ce kaza. Idan mutum baya karatu bai san tarihin Sheikh Ibn Abdul Wahhab ba, sai ya zage shi ya shiga haƙƙin sa ba tare da ya sani ba. Idan bai san waye Ibn Taymiyyah ba, sai ya zage shi shiga haƙƙin sa ba tare da ya sani ba. To wannan waɗansu malamai ne wanda suke yalbisuna al-haqq bil batil, suna gurɓata ƙarya da gaskiya dan su ɓoye gaskiyar kar a gane ta. To shine sai suka irin waɗannan maganganun. Abin da muke kalubalanta su, in sun isa su kawo jumla ɗaya cikin littafin Ibn Taymiyyah da ya batanci ga manzon Allah ko ya batanci ga addinin musulunci, su kawo jumla ɗaya cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab da ya batanci ga manzon Allah ko ya batanci ga addinin musulunci. Mu kuma za mu kawo musu jumla 100 a cikin littattafansu na sufaye inda suka ce duniyar ma duk wanda ka bautawa Allah ne, da wanda ya bautawa gunki, da wanda ya bautawa Lata, da wanda ya bautawa Uzza. Ibn Arabi me yake cewa? Yace abin da yasa ƴan mushan suka bata, inji Ibn Arabi, ya ce halakatin nasara li'annahum khassasu Isa bil uluhiyyati walau ammamu lama halaku. Yace barnar da suka yi sun ce Annabi Isa Allah ne shi kadai, inda sun game sun ce kowa Allah ne to da ba su halaka ba, ya shiga ciki. A yi magana mu kawo a cikin Jawahirul Ma'ani, cikin littafin Jawahirul Ma'ani fa nan ba masu bin dariƙan Tijaniya, cikin littafin Jawahirul Ma'ani ka duba inda aka ce abin da duk kai wa sujada Allah kai wa sujada, da wanda yawa gunki sujada, da wanda yawa Ka'aba, da wanda yawa Allah, da wanda yawa Lata, da wanda yawa, suka ce duk wanda ya wada wai dan Allah ya ce la ilaha illa ana fa abudni, to wannan ana din in kai sujada ga katako to shine ana din, in kai sujada ga randa to ita ce ana din, in kai sujada ga menene, dan Allah ce la ilaha illa ana fa abuduni. Wallahi tallahi sauƙaƙa mutanen nan muke, dan mun san akwai dubbai daga cikin mabiyansu an ja su ne akan halaka ba su sani ba. Zikiri aka ba su da hailala da istighfari suna yi suna neman aljanna. Amma su manya-manyan malaman akabira mujrimiha wallahi sun san barnar da ke ciki. Allah sun fi kowa sanin barnar da ke ciki. To shikenan kuma an ƙyale kuma din dai a tafi ko faɗa mu faɗa dan a samu ko su ko mutane a ƙyale su ce alƙalanci mana me kuma sai kun yi sharri sai kun yi kage. Sai a ɗauko littafin ai photo sada ba mutane su gani in ka sha ruwa a garin ku. Allah gana da mu. Wannan kuma wani bawan Allah ne yake cewa a shekarar da ta wuce ka ce na a cikin fatawarka mutum ba zai roƙi kuɗi ba. Ce to ni kuma ina yi maka raddi, ina yi maka raddi. A cikin harshen Larabci ya rubuto, ya kawo ga hadisan da yake muraddi akai. Akwai raddi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu, da aka ce malahu kaga kuɗi kenan, wa waladahu wa barik lahu fi ma razaqtahu. Albani ya inganta shi cikin silsilatul hadisi sahiha. Wane ne wane ne ya kawo shafuka da mai da sauransu, amma da ya je ƙarshe sai abbreviation din sunan su ainun da mimun da nunun, ba mu san kowaye ba, amma dai na jami'ar Maiduguri a ɓangaren karanta harshen Larabci ko kuma ɓangaren wato languages a can yake. Na linke na ajiye don bai ce komai ba, bai ce komai ba a cikin nan gurin, domin na yadda da hadisin da annabi ce Allahumma aksir malahu wa waladahu. Kai a kamus ɗinka tunda kana karanta Larabci menene mal? A kamus ɗinka duk wani kamus da ka sani wanda duniyar Larabci ta sani, ka je ka duba menene ake nufi da mal. Kaga shi sai ɗauka mal kuɗi kenan. A cikin Alkur'ani mal, a cikin Larabci mal yana nufin dukiya. Ta iya yiwa kuɗi ne, ta iya yiwa kayan noma ne, ta iya yiwa tumaki ne, awaki ne, ta iya yiwa fulotai ne, gonakai ne, duk sunansu ne mal. Tufafi mal, Keken ɗinki da keken shanu da mota da jirgin sama da jirgin ruwa duk sunan su ne mal. Shine Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. To kai sai ka ɗauka mal ɗin nan, kai a kamus ɗinka mal ɗin nan kuɗi kenan, nairori wazo biya. Idan kai wannan ai sai maka dariya. Abinda na ce da kai keɓantar kuɗi ka ce ya Allah ba ni kuɗi, na ce babu wanda zai kawo mana hadisi inda manzon Allah ya roƙi kuɗi. Amma manzon Allah ya roƙi wadata, ya roƙi arziki. Arziki ko ya iya yiwa kuɗi ne, ya iya yiwa kayan noma ne, ya iya yiwa fulote ne, ya iya yiwa gidaje ne, ta iya yiwa tumaki ne, awaki ne, tantabaru ne, kaji ne, kadarori ne, duk suna cikin me? Arrizq, suna kuma cikin almal. Da annabi ya daga hannu yawa Anas dan Malik addu'a ya ce Allahumma aksir malahu, ya Allah ka yawaita dukiyarsa. Sai ya bashi kuɗi ko ya bashi me? Ka duba tarihin Anas dan Malik din mana. Wani irin nau'i min anwa'il mal aka bashi? Na baka assignment ka je ka binciko, ba kuɗi aka bashi ba, kuɗi irin wanda ake kirgawa, ka bincika a tarihi me aka bashi. Lalle an ansa addu'ar annabi, an bashi mal. To amma ayyu nau'in min anwa'il mal? Wato kullum idan kana karatu sai kana sanya natsuwa, kada ka fassara kalma da yadda kai ka saba, ka duba yadda take a larabcanta. Mu a Hausa idan mun ce rizq dukiya, a mal ma dukiya, idan mun ce kuɗi ma da aka ce mal kuma duki ne. To amma dai ka'ida a dai an ce mal dukiya ne, ha kuma rizq ma dukiya ne. To ƙarƙashin dukiya ɗin nan akwai annakadan az-zahab wal fidda kenan, akwai al-mahasil az-zira'iyya amfanin gona kenan, akwai al-aradi fulotai kenan, akwai al-arba gidaje kenan, akwai al'an'am dabbobi kenan, akwai kaza, akwai al'urudu tijariya haja ta kasuwanci kenan, duk suna shiga ƙarƙashin mai mal. A ce har yanzu baka yi raddi ba kenan. Wato kamar mutum ya je barbara ne sai dawo da juna biyu kuma.